Lafiya.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Madalla.
A'a. Falalu.
Allah.
Gaskiya ka burge ni.
Ah.
Wato ka cika uban cika alƙawari.
Eh, haka ne, haka nake ne.
Ai gobe muka yi da kai.
Ai dalilin da yasa na zo kenan kafin goben ta yi.
Cika uban cika alƙawari.
Ai ba ni da dama.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ni da.
Allah ya saka mana alheri.
Amin, amin.
Ina zuwa, ka san su kuɗi za ka karɓe su.
Yawwa.
Ai baka abin nan ba.
Sai ka lalle.
Yawwa. Eh. Falalu kenan.
Ai ba ni da dama wajen cika alƙawari.
Gaskiya ne, ka san gobe ne.
Shine dalilin da isa ka ga na zo yau kafin goben ta yi.
Allahu akbar. Allahu akbar. A'a.
Yawwa. Alfarma zan nema kuma zan shiga rigar arziki.
To.
A ƙara mini sati guda.
Na me?
Na bashi da ake bi.
Amma Falalu baka da kirki. Gaskiya Falalu baka kyauta mun ba. Kuma shi ka sa hannu a aljihu ne na ɗauka cewa ma zaro su zaka yi. Haba Falalu.
Ai sai da ayi haƙuri.
Kamar yan ƙara masa ɗaya.
Ai ka ji dalilin da isa ban bari sai goben ta zo ba. Ko kuwa kada same ni da magana.
Ai to ai kuma ni wannan ai ni abun bai mun daɗi ba.
Idan Allah ya taimaka ka ƙara min kafin satin ma i cika, in Allah da kuɗin ka duk na haɗa su guri.
Saboda Allah Falalu, saboda Annabi. Da ashe goben ma na saurare ka zo goben ma ashe kenan haka zaka zo min da bayani.
Ka san ai ba za a yi. Ai dalilin da isa na zo yau kafin goben ta yi.
Gaskiya Falalu ni ba kyauta mun ba, gaskiya ban ji daɗi.
Hakuri za
Haba Falalu. Yanzu kenan banda Allah ya sa akwai wata ajiya da na kawo me da shikenan ni yanzu ma shikenan na tashi a tuta babu.
Ka san ai ba zan wala zan fidda kai kunya.
To kwana nawa kace ƙara maka?
Kwana 7, sati ɗaya.
Kwana 7. To Falalu, ka san fa a wannan layin fa ba fa ni da kyau fa.
Na san ka ne.
Ba ni fa da kyau fa a wannan layin fa.
Na san ka
Ba fa za ka riƙe kuɗi fa Falalu kuma ka ce ba zan ɗauki mataki ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Idan wannan kwanaki 7 suka wuce Falalu baka kawo min kuɗin nan ba fa, to fa gaskiya duk abin da ya same ka fa kai ka jawo kanka.
Kafin satin ma ice ka kuɗin ka na haɗa su cif guri guda sai dan ce gashi.
Falalu, duk ba kuri nake so ba.
Ye? To.
In dai ka kawa ka haura ka'ida fa, to duk abin da ya faru fa kai ne. Kai fa ka jawo kanka ba.
Ai ba Wallahi ni na janyo kai da.
Ka daina sa hannu a aljihu Falalu, ka cire hannunka. Ka zo ba ka ce ba kuɗi kuma kana sa hannu, cire hannu daga aljihu dan Allah, ba wani abu za ka ɗauko fa.
Shikenan, haka Haka.
A'a. Haba da Allah.
Ai kin ga shi isa wani lokaci karago iya sauka daga turmi sai kuma rogo shi ma ya sauko.
Salamu alaikum.
Sallama fa ake naga ka tashi baka amsa ba.
Nan kawai na fita unguwa ban dawo ba.
Amma ka san ba daidai bane ba. Kai ya kamata ka ringa hana ni ƙarya, amma kai zaka sa ni ne ƙarya?
Salamu alaikum.
Har fa ki kawo min kauli da badi. Daga na ce ki je ki ce ba na nan sai ki ce zan koya miki ƙarya. Wannan rashin kunya ce. Tashi ki je ki ma abin da na saki.
To shikenan, bari na je ne, amma alhaki akan ka.
Na ji akan nawa. Kar ki bari rashin kunya. Je ki ba da.
Ba a'a.
Ki da mun kina da baki min tonan silili.
Salamu alaikum. Falalu. Salamu alaikum. Falalu. Falalu.
Wa alaikum salam.
Uwar gida. Barka ka dai. Yawwa, lafiya lau. Yaya mai gidan yana ina?
Ai ku baya gida. Tun safe ya fita kuma bai dawo ba. Ka duba gidan mahaifiyarsa?
Gidan mahaifiyar shi?
Baya cikin gida.
To ba shakka suna Lado ƙarya suka min kenan. Na biyo ta majalisa ban gan shi ba, na Lado suka ce ni yana gida. To ashe ƙarya suka gaya min kenan. Yana gidan mahaifiyar shi. Wato Falalu ni zai wa haka kenan. Ni zai yi wa haka.
Amma lafiya kake neman shi haka ruwa a jallo?
To ina fa lafiya uwar gida? Ina fa lafiya? Bawan Allah nan ya zo ya same ni. Tire tire ya taso ya same ni har gida. Ya gaya min ƙarya da gaskiya ya karɓi kuɗi na.
Yau mako 2 kenan muna ta wasan ɓuya da shi. Hanyar da duk ya san zan bi ba ma ya bin wannan hanyar. Ba ya bin wannan hanyar. To amma abin da nake so da ke, ni ƙarya da ya min ita bana haushi. Ya je ya same ni a gida yana gaya min cewa wani wai matarsa ba lafiya, wai za a mata ko operation ne ko mene, ni ban sani mishi ba. Ya karɓe min kuɗi na. Ashe ƙarya yake yi. Kuma shi yasa wato baya son ya ba da kuɗi muke ta wasan ɓuya da shi. Yayi nan in yi nan yayi nan yayi nan. To shikenan. Uwar gida, abin da nake so da ke, idan ya dawo zan tafi gidan mahaifiyar shi yanzu, zan tafi neman shi. In Allah ya sa na same shi a can, to dama ni haka nake so. Zan karɓi kuɗi na ko ta yaya. Amma idan ban same shi ba, to ki gaya mishi in ya dawo. Ya fa san ni fa, zan ɗauki mataki akan wannan lamarin. Zan fa ɗauki mataki, shi fa ya fa san ni fa, ya fa san yadda nake fa. Zan ɗau mataki. Zan ɗauki mataki. Ki gaya masa ki ce wallahi na shirya, shirye nake tsaf, zan ɗauki mataki. To shikenan. In ya daki sanar da shi. Gidan mahaifiyarta shi zan tafi yanzu.
Ai wato Atika. Kai Atika, na gode Allah. Ai duk ranar da isa Allah ya sa na aure ki Atika, ai ko aikin wahala ba za ki ba. Wallahi wallahi ina gaya miki, sai dai ki ci ki sha, ki yi wanka ki kwanta kurin, ki ci abin da kike so, ki sha abin da kike so. Allah ku. Wallahi tallahi Atika. Ai Atika wato ke dai kawai ki bari kurin. Amma inda Allah ya sa ki gane yadda nake son ki, ai da kin dora na sikelin da cewar kin san ka'idar cewar ina ƙaunar ki.
To na gode. Yanzu ka san me?
A sai kin faɗa.
Bara in koma gida in ɗauko maka wata gagarumar.
Yakwa. Da kuwa kin kaure ni da burgewa. Wala da kin Allah da kin burge ni.
Sai na fito.
Ni da burgewa. Kai.
Eh, Allah ne kama.
Kai ma ka kama ni.
Allah ne kama. Ah, to shikenan, ashe ka san gaskiya.
Wallahi na sani.
Allah ne kama. Allah ne kama.
Na san na kamu.
Ah, to ashe kai ma ka san gaskiya.
Wallahi na san na kamu.
Kai ma ka san gaskiya.
Wallahi na sani.
Yanzu fa
Yanzu nan fa nake ƙoƙarin cewa zan je in same ka akan maganar.
Yanzu kai saboda Allah, saboda Allah fa haka muka da kai. To. Ka zo ka min ƙarya rimi rimi, mata ka ce ba lafiya, meye waye waye mutu waye taso, ashe wai zuwa zaka ka zo ka kuɗin aure.
A'a, ina nan.
Sai bata bayar, to me za a yi?
Gidan su da kaina ne fa.
Gidan su da kana gaba.
Haba.
To shikenan. To ina kuɗi na? Ina kuɗi na?
Wallahi ba kuɗin aure na kawo ba.
To me ka kawo?
A'a, kai dai kawai a ci ɓaure kar a tona cikin.
A to kana ma hauka kenan.
A'a, kai mun haƙuri zuwa jibi.
Ba ni fa da kyau, ina gaya ma fa ka fa kiyaye ni fa.
Musamman akan kuɗi.
Yawwa.
Wallahi na
Akan sha'anin kuɗi na fa ni fa sai fa yana ta yi ba.
Wallahi na
Ina gaya abin da isa mai ka jawo kanka.
Kwarai kwa na yadda.
Ina gaya mako.
Wallahi na yadda. Wallahi na yadda.
To sai ka kira wata ita ma in gaya mata cewa kuɗi nake.
A'a, ita kuma ba san kira wata. Wannan tunan sai lili. To kin ji abin da ifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu shakka. Lalle biri ya kama da mutum. Shi isa i gaya maka waɗannan munanan kalamu.
Yanzu Malam Nuhu ni zai ci amana? Baba, a ce Malam Nuhu, tsakanina da Malam Nuhu, to magana ta ƙare.
To ga mataki ya ɗauka.
Eh, ike ta nanatawa.
Ike ta nanatawa.
Zai ɗauki mataki.
To shine
Zai ɗauki mataki. Ashe wannan shine matakin da zai ɗauka.
Wannan ka kasa shiga cikin jama'a. Ka kasa shiga cikin taro, duk inda aka ganka ana gudu. Waɗannan munanan kalamun da i gaya maka, to shine wani.
To tun da aka yi wannan, an nuna kurciya baka. Tsakanina da Malam Nuhu, ɗan halakka fasa. Ko ba haka ba ne ba?
A'a, kaka raga masa.
Allah ba zan raga ba.
Kaka raga masa.
Ni zan tafi. To, ehe. Kuma gadan gadan zan tafi tun da kika riga kika min addu'a.
Na yi maka addu'a. Allah ya ɗora ka a kai.
Sai dai a yi haƙuri. Sai dai a yi haƙuri.
To.
Sai dai a yi haƙuri, zan sake ta.
Ta taho?
Ai tana tafa dama.
Uyo Allah.
Sai dai a yi haƙuri. Da a yi haƙuri. Karan ki ba ki min baki.
Komi wani tukuki na ji ta shiga mun.
Har da wani makaki da wani warin ƙaurin naskwafa naskwafa haka da.
Allah ya saka maka.
Amin baba.
Allah ya saka maka.
Amin amin. Shikenan ni zan koma.
Ka tafi? To sai an jima.
Ai dole sai na dan.
To kai can mana don Allah, ka san kusa nan taka ta a fili.
Zan huce, zan huce. A'a, kin san ba sirri na take ɓaci ba.
Na sani na wannan yaro, Allah ya baka lafiya.
Allah ya raya miki ni ba.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma.